Allah ya ɗauka. Hakan yana samuwa ne gwargwadon sabawar Allah da biyarka da kuma dan me kake kiran Allah. Saboda zikirin Allah ya kasu kashi biyu, kuma zikirin Allah yana da matakai kashi huɗu. Akwai wanda suke kiran Allahu saboda Allahu, akwai wanda suke kiran Allahu saboda lillahi. Wanda yake neman Allah dan lillahi, to daman kayan halar Allah kawai yake so, da ya ansa kuma zai gudu. Amma wannan yan halar Allahu su ne wanda jagoransu Allah yake ce mashi qulillah thumma zarhu. Shi idan ya zo wajen sai ya ce walaitaka tahlu wal hayatu maridatu, walaitaka tarda wal anamu gidabu, walaita allazi baini wa bainaka amirun wa baini wa bainal alamin kharabu, idza sahha minka al wudd fal kullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turab. Shi Allah ya je ansowa, ba kayan Allah ba. Akwai bambanci, musan wannan. Yana lallashin Allah ne. Allah ce me kake so in baka? Ce kai nake so ka bani. Kasa shi Allah daɗin sha'ani gare shi a babin suke watan buɗaɗɗen al'amari mai sauƙi. Idan ka ce Allahu, zikiri kai. In ka ce lillahi, zikiri kai. In ka ce lahu, zikiri kai. In ka ce hu, ba wanda ya ce ba zikiri ba. Allahu samawati wal ardi, lillahi ma fi samawati wa ma fi ardi, lahu mulku samawati wal ardi, huwa Allahu. Shine wannan hudin ko ba gani ba ko bal iyyahu tad'un. Haka yake. Akwai watan zikirin bawa zuwa ga Ubangiji, akwai zikirin Ubangiji zuwa ga bawa. Zikirin bawa zuwa ga Ubangiji, idan wannan da muka sani, shi ɗin yana wato ƙarƙashin iko.